Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shugaban ƙungiyar da ke mulkin Siriya ya ce ƙasar ba ta da niyyar kasancewa barazana ga makwabtanta da kuma ƙasashen yamma. Rundunar sojin Isra'ila ta ce jiragen yaƙin ta sun kai hare-hare ta sama a ƙasar Yemen. A Najeriya, masana sun fara tofa albarkacin bakin su game da kasafin kuɗin shekara mai zuwa da shugaba Bola Tinubu ya gabatar wa majalisar dokokin ƙasar.
Kasafin kuɗin nan kusan kashi 34 fa mutane su sani za su tafi ne wajen sabunta bashishikan da ake ciwowa. Sannan kuma kusan tiriliyan 14 za su tafi ne wurin recurrent expenditure, hidimomi na yau da gobe da gudanar da gwamnati da ake.
To har yau dai a Najeriya za mu ji yadda rashin ɗakunan adana jini a asibitocin gwamnati ke ciwa al'ummar jihar Gombe tuwo a ƙwarya.
Haifi 'ya'yanta biyu tagwaye, da ta aiku sai abun ya fara matsawa. To 'ya'ya kam suna nan kalau, amma uwar sai ta galabaita, ta riga jini ya riga ya zuba sosai. Shine dai har Allah ya mata cikawa.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban ƙungiyar da ke mulkin Siriya Ahmad Al-Shara ya ce yaƙi ya galabaitar da ƙasar, kuma yanzu babu wata barazana da makwabtanta da kuma ƙasashen yamma ke fuskanta daga gare ta. A wata hira da ya da BBC a Damascus, shugaban ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham ya ce ya kamata a cire ƙungiyarsa daga jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
We haven't committed any crimes that justify calling us a terrorist
Ya ce ba mu aikata wani laifi da zai sa ayyana mu a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda ba. A cikin shekaru 14 da suka gabata ba mu kai hari kan wani yankin fararen hula ba. Ya kuma musanta cewa yana so ya mayar da Siriya ta koma kamar Afghanistan. Sojojin Isra'ila sun ce jiragen yaƙin su sun kai hare-hare ta sama a ƙasar Yemen. Kakakin rundunar IDF Daniel Hagari ya ce a wuraren da aka kai harin wurare ne da mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran ke amfani da su wajen gudanar da ayyukan soji. Kafofin yaɗa labarai da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar ta Houthi sun ce an kai hari ne kan tashoshin samar da wutar lantarki a Sana'a, babban birnin ƙasar, da kuma wata cibiyar haƙan mai da ke Ras Isa kusa da Hudaida a tekun Bahar Maliya. Sa'o'i kaɗan kafin hare-haren da Isra'ila ta daƙile wani makami mai linzami da aka harba daga Yemen zuwa birnin Ramat Gan. Zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gargaɗi tsohuwar 'yar majalisar dokokin Wyoming Liz Cheney cewa za ta iya fuskantar babban matsala bayan da 'yan majalisa daga jam'iyyar Republican suka yi kira da a bincike ta bisa zargin aikata laifi. Mr. Trump da ya wallafa wannan gargaɗi ne a shafinsa na dandalin Truth bayan wani rahoton majalisa ya zargi Ms. Cheney da laifin zagon ƙasa a lokacin da ta gudanar da bincike kan tarzomar 6 ga watan Janairun shekara 3 da suka gabata.
In a statement, Ms. Cheney accused her former colleagues of mounting
Wakilin BBC ya ce a wata sanarwa da ta fitar, Ms. Cheney dai ta zargi tsoffin abokan aikinta da shirya bayanan ƙarya da niyyar ɓata mata suna. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da nuna damuwa a Amurka game da yaduwar cutar murar tsuntsaye bayan da aka kai wani mara lafiya a jihar Louisiana asibiti ɗauke da ƙwayar cutar H5N1. A jihar California, gwamna Gavin Newsom ya ayyana dokar ta ɓaci a ranar Laraba bayan da ƙwayar cutar ta afka gonakin kaji a faɗin jihar.
Health officials say the risk to the general public remains low. The state of
Wakilin BBC ta ce jami'an kiwon lafiya sun ce cutar ba ta da mummunan haɗari ga jama'a, kuma sanarwar gwamnan Newsom ta ba da damar hukumomin tarayya da na jihohi su aiki tare don sa ido kan yaduwar cutar. Majalisar Dattawan Brazil ta amince da dokar hana amfani da wayar hannu a dukkan makarantun ƙasar. Tun dai majalisar wakilan ƙasar ta amince da matakin, kuma yanzu shugaba Lula da Silva ne ya rage ya sa hannu akan dokar. Za a bai wa yara damar zuwa da waya makaranta, amma ba kasafai za a bari su yi amfani da ita ba. Gwamnatin Brazil dai ta ce yawan amfani da wayar salula na shafar aikin koyo da kuma koyarwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda shugaban ƙungiyar da ke mulkin Siriya Ahmad Al-Shara ya ce yaƙi ya galabaitar da ƙasar, kuma yanzu makwabtanta da ƙasashen yamma ba za su fuskanci wata barazana daga gare ta ba. A hirarsa ta farko tun bayan da dakarunsa suka hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad suka kuma ƙwace birnin Damascus, Mr. Al-Shara ya shaida wa BBC cewa ya kamata a ɗage takunkuman da aka ƙaƙaba wa Siriya.
Ga rahoton Imam Saleh.
Ahmad al-Shara, wanda a baya aka fi sani da Ahmad al-Julani, shine shugaban ƙungiyar 'yan tawaye ta Hayat Tahrir al-Sham, wadda ta jagoranci kifar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Ya ce lokaci ya yi da ya kamata a cire ƙungiyar daga jerin sunayen 'yan ta'adda. Da yake amsa tambaya game da 'yancin mata na yin karatu, Al-Shara ya bayyana matsayar ƙungiyarsa game da batun.
بالنسبة لتعليم المرأة بالتأكيد يعني نحن
Ya ce idan aka zo ga ilimin mata, ba shakka muna da jami'o'i a yankin Idlib da muka mulka sama da shekara 8. Ina jin yawan matan da ke zuwa jami'o'i a can ma ya kai kashi 60.
60%.
Sai dai ya ƙi amsa tambaya game da ko gwamnatinsu za ta halatta shan barasa a sabuwar Siriya.
الكثير من المسائل لا يحق لي أنا.
Ya ce akwai abubuwa da dama da ba ni da ikon yin magana a kansu saboda sun shafi shari'a ne. Amma za a samar da kwamiti na ƙwararrun masana shari'a na Siriya da za su rubuta sabon kundin tsarin mulki. Su ne za su yanke hukunci, kuma wajibi ne duk wanda zai zamo shugaba ya bi doka.
سوريا من أهالي سوريا يعني.
Tun bayan da 'yan tawayen suka samu nasarar hamɓarar da gwamnati ne dai ƙasashen duniya suka zuba ido don ganin salon kamun ludayin sabbin jagororin da a baya wasu daga cikinsu, ciki har da shi al-Shara, suka yi alaƙa da ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi irin su ISIS da kuma Al-Ƙa'ida. Wani abu da ya jefa fargaba a zukatan wasu da dama da ke ganin cewa idan ba a yi hattara ba, ƙarshe Sham, wato Siriya, za ta zama kamar Afghanistan, inda matan ƙasar ba su da 'yanci. Ga kuma dokokin da aka sanya masu tsauri na hana jama'a su sakata su wala. Wani abu da Ahmad al-Shara ya musanta cewa suna da aniyar yi a Siriya.
A gaida Imam Saleh da wannan rahoto. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a yau ne ake sa ran majalisun dokokin ƙasar za su fara zaman karatu na biyu kan kasafin kuɗi da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar musu a jiya Laraba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan majalisa da dama a ƙasar suka fara bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan ƙudurin kasafin na Najeriya wanda ya kai naira tiriliyan 49 da biliyan 700, wanda zai mai da hankali wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
'Yan majalisun Najeriya da za su fara yi wa ƙudurin kasafin kuɗin karatu na biyu a yau, kafin daga bisani su miƙa shi gaban kwamitin kuɗi na majalisun. Sun fara bayyana ra'ayoyinsu ne bayan gabatar musu da ƙudurin kasafin kuɗin, kuma da alama a karon farko an taɓawa da dama inda yake musu ƙaiƙayi. Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya ce shakka babu abin da ke cikin ƙudurin kasafin kuɗin ya nuna Tinubu na jin koken al'ummar Najeriya saboda ya baiwa tsaro muhimmancin da ya kamata.
Amma daga alamu maganan da ya faɗa, budget ɗin nan an ƙara shi da kashi 33 fiye da na baya. Amma abu ɗaya da ya kama mun hankali wanda na ji daɗinsa shine an da ya ce ɓangaren tsaro za ta ɗauki mafi yawa. To kuma kaga tsaro shine number one problem namu a Najeriya. Muna jira mun tantance mu gani kuma shin abu na biyu da ya fi muhimmanci shine da walwalan jama'a. Me aka kasafa wa jama'a wanda zai kawo saukin tsadan rayuwa da yake cima talakawa tuwo a ƙwarya? Za mu dubi anya an yi mana adalci don mu wakilan jama'a ne, musamman na arewa.
Me yasa komai sai kun yi yunƙurin komai da shi na ɓangaranci?
Bangaranci ai to don muna majalisa don bangaranci ne, da ni ba dan Southern Borno ba ai ba za ka kai ni majalisa ba.
Da yake nasa jawabin, Honorable Almustapha Aliyu daga jihar Sokoto cewa yi su dai kasafin 2025 sai dai san barka.
Bajet ɗin ya ɗauko kawo sassabci ga rayuwar 'yan Najeriya, musamman ma talaka. Saboda kun ji irin matakan da aka ɗauka game abin da ya shafi harkar tsaro, ana son a bata muhimmanci mai ƙarfi, a fuskance ta yadda ya kamata a fuskance ta gaba gadi. Sannan kuma da abubuwan da suka jibinci harkar noma da abubuwan da suka shafi harkar ilimi da sauran abubuwan more rayuwa.
Ilimi shine jigon rayuwar kowace al'umma, a cewar Sanata Sani Musa daga jihar Niger, wanda kuma shine shugaban kwamitin kuɗi na Majalisar Dattijai. Yana cewa shi yasa gwamnatin shugaba Tinubu ta bashi mahimmancin da ya kamata, haɗi da ɓangaren lafiya.
Da hanyoyi da kuɗi ke shigowa ana ɗiban kuɗin nan ana yin wayansu abubuwa da su, za a liƙe wannan hanyoyin a dawo da kuɗin nan a yi wa al'ummar Najeriya aiki. Banda harkokin tsaro da zuba jari, in ka duba za ka ga kasafin nan ta nuna cewa za a ba ma'aikatan ilimi kuɗi mai dumbin yawa, kusan tiriliyan 3. Za ka gani kuma an zuba kuɗi mai yawa a lafiya, wanda yake gwamnati ma tana sa ran za ta sa a kawo hanyoyi da za a rinka yin magunguna a gida, kuma ya kasance magungunan nan za a zuba su a duk asibitocin Najeriya yadda 'yan Najeriya za su mora.
Da yawa daga cikin 'yan majalisar sun nuna jin daɗinsu da yadda kasafin kuɗin ya mayar da hankali kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Sai dai sun nuna damuwa kada fatansu ya tashi a kawai. Alkawarin da ke cikin kasafin kuɗin ya tsaya a iya takarda. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai kan batun kasafin kuɗin na Najeriya, masana sun fara tofa albarkacin bakin su game da wannan kasafin kuɗi na baɗi, inda Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a tsangayar karatun tattalin arziki ta Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina, yake ganin lallai sai an yi da gaske wajen bin matakan da suka dace idan har za a aiwatar da kasafin kuɗin na baɗi kamar yadda aka tsara. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wannan ne karo na farko da ƙasar Najeriya ta yi kasafin kuɗi wanda za a ga cewa kusan kasafin kuɗin ya kusa linka abin da aka yi a 2024. Kaga a huskar shi zaka ce abu ne mai kyau. Sannan abu na biyu, kasafin kuɗi ne wanda a karan farko Najeriya take tsammanin za ta samu kuɗin shiga har da suka fi yawa a kowane lokaci, saboda suna tunanin tsare-tsaren su da suka yi za ya kawo masu kuɗaɗe da yawa. Sannan abu na uku, za ka ga kasafin kuɗi ne wanda yake cike da guri, watakan guri da tsammani. Na farko, an ce ana son dala ta komo ₦1,400 ta sai dala guda. Sannan abu na biyu, an yi tunanin cewa shi kan shi gino man inda za a samu su kuɗin shigar, watakan ya kasance an ƙara production ɗin shi da ɗaya bisa uku abin da yake faruwa yanzu. Sannan abu na uku, ana kyautata tsammanin shi kan shi farashin ɗanyen man zai kasance ya tsaya a bisa $75 a kowane gangar ɗanyen mai.
To shin wannan kasafin kuɗi abu ne mai yiwuwa a samu kuɗin aiwatar da shi kuwa bisa tsarin da aka yi?
To, kamar yadda ka sani, a Najeriya mun iya tsare-tsare, amma aiwatar da tsare-tsaren nan ne gizo ke saka. Idan ka duba yanzu a shi wannan bajet ɗin, kuɗin da suka yi tunanin za su samu, gaskiya akwai wahala. Diba da halin da ake ciki yanzu. Duk abin da ba a cimmawa ba na wannan gurin da aka sa, za ka ga gibi zai ba da a cikin shi kan shi kasafin kuɗin.
Gibi kamar yaya?
Tun da aka tsara bajet ɗin, za ka ga cewa bajet ne da aka tsara mai cike da gibi. Tunda a tarihin Najeriya ba a taɓa samun bajet mai gibi ba da ya kai har tiriliyan 13.8.
To ya batun amfana da tsare-tsaren da ke cikin wannan kasafin kuɗi kenan?
To, ana iya amfana da su idan gwamnati ta yi namijin ƙoƙari. Na farko dai, in ta namijin ƙoƙari ta tabbatar da cewa abin da ta ƙididdiga za ta samu, ta yi wasu hanyoyi da tsare-tsare masu kyau wanda za su daidaita shi kanshi tattalin arzikin. Kada a yi tunanin cewa kawai mu naɗa hannuwan mu sai mu je mu ciwo bashi. Idan za su samu hanyoyi masu kyau wanda za su rage farashin wannan dalai, sannan kuma su haɓaka shi farashin ɗanyen man, sannan kuma shi kan shi yanda ake gino ɗanyen man ya haɓaka ya kai matakin da ake so. Ai kaga in aka yi implementing ɗin wannan abubuwan, kuma kuɗin da aka samu aka zo aka yi abin da aka ce za a yi da su a na cikin shi kasafin kuɗin, so muna kyautata tsammanin mutane za su amfana. Duk da cewa kasafin kuɗin nan kusan kashi 34 fa, mutane su sani, za su tafi ne wajen servicing debt, watakan sabunta bashishshikan da ake ciwowa. Sannan kuma abin da bai burge ni ba shine kusan tiriliyan 14 da wajen ɗigo uku ko da ɗigo biyar za su tafi ne wurin recurrent expenditure, hidimomi na yau da gobe da gudanar da gwamnati da ake. So wanda za ka ga cewa mutane ba su cika amfana da wannan abubuwan na kai tsaye ba kamar a ce za a yi ayyuka na raya ƙasa.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara kenan, malami a tsangayar karatun tattalin arziki ta Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsinan Najeriya. Yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ana cikin matsi na tsakani da Allah.
Domin za ka wayi gari baka da abin da za ka ci, baka da abin da za ka ba yaranka su je makaranta.
Kamar mutum nawa ne a ƙarƙashin ka, yara nawa kake ciyarwa kenan?
Ina da yara takwas.
Mutum ya ce maka so nake dan Allah da Annabi a bani abinci, a taimaka min da abinci. Mun kwana da yara na ba su kaga da mu mata muke wa. To amma yanzu magidanta ne suke kiran mu. Kamar ma ma'aikaci ne da yake da albashi zai ce maka wallahi albashi na ko kwana 5 baya mu. Ga maganar haya.
Ban taɓa sanin cewa akwai adadin matan da ake cin zarafinsu ba a dalilin talauci. Akwai ƙaramar yarinya wanda ke yanzu yanda nake ma magana, me convict ɗin mutumin shekara 7 a prison.
Hukunta shi.
An hukunta shi. Ƙaramar yarinya 'yar shekara 7 an ci zarafinta saboda taliya.
Wannan dai wani ɓangare ne na shirin Ra'ayi Riga na wannan makon da muka riga muka naɗa a jihar Kano kan matsalar matsin rayuwa.
To a gobe Juma'a ne dai za mu kawo muku wannan shiri da misalin ƙarfe 8:30 na yamma agogon Najeriya da Nijar. Domin tofa albarkacin baki sai a ziyarci shafukanmu na kafafen sada zumunta. To yanzu ƙarfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko cikin shirin dai kun ji cewa shugaban ƙungiyar da ke mulkin Siriya ya ce ƙasar ba ta da niyyar kasancewa barazana ga makwabtanta da kuma ƙasashen yamma. Rahotanni na wani mummunan turmutsutsi da aka samu a wata makarantar Islamiyya a birnin Ibadan a jihar Oyo ya janyo mutuwar ƙananan yara da dama a jiya Laraba. Lamarin da ya faru ne a unguwar Bashorun yayin wani bikin wasannin yara da ake gudanarwa. Ga Imam Saleh da ƙarin bayani.
Wata sanarwar kwamishinan watsa labaran jihar Dotun Oyelade ta ce an kwashi wasu daga cikin yaran da suka samu raunukan zuwa asibitoci daban-daban da ke ƙwaryar birnin domin kula da lafiyarsu. Zuwa yanzu dai ba a bayyana musabbabin faruwar lamarin ba, sai dai mazauna yankin sun ce sama da yara 5,000 ne suka taru a wurin da ake gudanar da wannan biki, inda masu shirya gasar suka yi alkawarin bayar da muhimman kyautuka, ciki har da tallafin karatu ga waɗanda suka samu nasara. Turmutsutsin dai ya soma ne lokacin da manyan masu shirya taron suka isa wurin da za a fara taron. Sanarwar kwamishinan watsa labaran jihar ta ƙara yin kira ga iyayen da ke neman inda 'ya'yansu suke, su je asibitocin da aka kwantar da su domin tantance su.
Ta gaida Imam Saleh. Rashin ɗakunan adana jini a wasu asibitocin gwamnati na jihar Gombe babbar matsala ce da ke addabar al'umma saboda muhimmancinsu wajen ceto rai. Ana fargabar cewa rashin ɗakunan ajiye jini masu aiki a asibitoci da dama na kaiwa ga asarar rayuka sakamakon ƙarin jinkiri da ake samu kafin a yi wa marasa lafiya da ke tsananin buƙata ƙarin jini. Yayin wata ziyara a jihar Gombe a baya-bayan nan, Aisha Sharif Baffa ta duba wannan matsala ga kuma rahotonta.
Wata 8 kenan bayan rasuwar Jamila, wata mata aure da ta haifi tagwaye a ƙauyen Jambalu. Har yanzu mai gidanta Malam Dawaki Malam Waziri na cike da alhini da kewar rashinta. Cikin dare ta fara zubar da jini lokacin da naƙuda ta zo mata a gida. Dawaki Muhammad ya ce ya yi ta kaina kafin samo abin hawan da zai kai Jamila asibiti. Sai dai bayan tafiyar kilomita 10 akan babur da mai cikin 'yan biyun daga ƙauyensu da ke fama da rashin kyawun hanya zuwa asibiti mafi kusa a garin Malam Sidi, Jamila bata iya samun agajin da take buƙata ba. Ma'aikatan lafiya da suka duba ta, a cewar mai gidanta, sun ce mai naƙudan na buƙatar ƙarin jini, amma asibitin ba shi da ajiyayyen jinin da za a iya ƙara mata. Daga nan ne aka yanke shawarar tura su zuwa babban asibitin da ke da nisan kilomita 33 a birnin Gombe, kamar yadda Dawaki Muhammad ya labarta.
Mun je Gombe, muna nan aka duddube ta, sai Allah ya sa kuma sai ta samu, sai ta haifu. Ta haifi 'ya'yanta biyu tagwaye. Da ta haifu shikenan sai abun ya fara matsawa. To 'ya'ya kam suna nan kalau, amma uwar sai ta galabaita, ta riga jini ya riga ya zuba sosai. Shine dai har Allah ya mata cikawa.
Tsawon wani lokaci kuka shafe kafin a kai ta asibiti?
Mun shafi tsawon da ya kai awa guda fa, ya fi awa ma. Shi ne muka sa ta tsakiya, sannan ya ja ba mota, haka dai muka rungume ta, haka muka tafi da ita Malam Sidi. Malam Sidi dai dokta ya auna ya gani, sai ya ce ba zai yiwu ba mu tafi Gombe. Ba ɗakin ajiye jini, ba su da jini.
A ziyarar da na kai asibitin na Malam Sidi, na yi kicibis da wani magidanci, Awal Musa, Lokacin da yake ta kai komo don samo wanda zai baiwa matarsa mai juna biyu gudunmuwar jini.
Mun kawo majinyaciya ne, mace mai ciki ne, to kuma mun zo an ce tana buƙatar jini leda biyu. To an samu daidai tun jiya an sa. To ɗayan kuma ba a samu ba dai tun safe dai muna ta fama dai har yanzu. Mun nemi wasu su zo su ba mu, kuma sun zo su jinin bai zo ɗaya ba. Mun nemi na sayarwa kuma ba a samu wanda zai bayar garanti ba.
A ina kuka nemi na sayarwa ɗin?
A cikin gari mana, nan kan asibitin babu ai.
Kun tambayi asibitin cewa ko akwai jinin?
Ai mun san babu, saboda sakamakon ba yau na fara zuwa ba ni ɗin gaskiya ina ɗan zuwa duk lokacin da matana dai in tun dai ta samu ciki yawanci tana ɗan samun matsalar ƙarin jini. To kuma wancan karan ɗin ma dai sai dai ka nemo ɗan uwanka dai sai ya baka, in ya baka sai ka biya kuɗin cire jini.
To yanzu wani hali ake ciki tun daga shi ana ta fata shan
Eh, ina jira dai, akwai wani wanda ne waya, ina jiran Allah ya sa ya zo, ya ce mun zai zo. In Allah ya sa ya zo zai bayar nan da dare dai in Allah ya sa.
Shi ma wani uba, Muhammad Musa, ya ce ya yi ta faɗi tashi tun lokacin da ya kai ɗansa asibitin Malam Sidi yana fama da zazzaɓi da amai. Ya ce ma'aikatan asibiti sun gwada jininsa don ganin ko ya zo daidai da na yaron nasa don a ɗiba a cikinsa. Sai dai ba a yi nasara ba. Lamarin da ya kai shi ga sayar da tauransa tare da nemo wani da zai ba wa ɗan nasa gudunmuwar jini a ceci rayuwarsa.
Mun zo da yaro an gwada ni, jinin mu bai yi ɗaya ba. Wanda zai ba ɗin kuma an kira shi a waya ya ce yana Kuru. Na tambaya kuma babu. Sai na koma gida akan zan karɓo bashi na gero, sai ita matar nawa kenan ta ce in ɗauki wannan taurin in kawo kasuwa in sayar, wanda zai ba da jini sai mu tafi da shi. Sai na jira aka sayar da taurin 13,500. Sai na ɗauko mai ba da jini muka zo aka gwada aka ce zai yi, sai aka ja jini sai aka je aka bayar aka ɗora masa.
A can wani gefe daban na leƙa babban asibitin Deba mai nisan kilomita 28 daga Gombe, inda na zanta da babban likitan wurin Dr. Peter Obong, wanda ya ce a nan ma dangin marasa lafiya ne kan nemo mutumin da zai ba su gudunmuwar jini a duk lokacin da buƙata ta taso. Ya ce rashin wutar lantarki ne yasa asibitinsa baya iya ajiyar jini.
Ba mu da blood bank, functioning blood bank babu because of rashin constant na wuta. Muna da fridge na ajiye jini, amma kasan wutan namu na da nan ba ne ba ko so it's not constant. Generator bai zai ɗauka fridge, babban fridge ne. So ba za mu yadda mu sa blood a cikin fridge because of rashin wuta sosai. To shi yasa mukan depending on relatives ko masu ba da gudunmawar jini.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ƙarin jini hanya ce ta ceton rai kuma tana inganta lafiya. Sai dai marasa lafiya masu yawa da ke buƙatar ƙari ba su da hanyar samun amintaccen jini. Ta ce kamata ya yi samar da jini wadatacce kuma mai aminci ya zama wani muhimmin ɓangare na manufar kula da lafiya ta kowace ƙasa. Wani jami'in lafiya a jihar ta Gombe ya ce matsalar rashin ɗakin ajiye jini ta shafi asibitoci da dama na jihar. Ma'aikacin lafiyan wanda ya nemi a sa kai sunansa ya ce ya yi aiki a asibitocin da ke wajen babban birnin Gombe da dama, kuma akasari ba su da ɗakin ajiyar jini.
Gaskiyan magana shine nan muna da matsala wutan NEPA. Ni dai kusan shekara na 2 a nan har yau ba mu da wuta. Tun zuwa na kuma na samu ba wuta. So storing ajiye jinin yakan zama mana matsala. Dole ba zai yiwu mu iya ajiyewa ba. Sai dai a ɗauka there and then a transfusing. In ya zama na ajiyewa ne ma ba zai yiwu ba tunda ba mu da wutan da za mu iya ajiyewa. To dole za a samu irin waɗannan matsaloli. Wasu za su zo babu mai bayarwa, ko kuma kafin a samu wanda zai bayar ɗin ma matsala. Wasu kuma ma baƙi ne ma za su zo ba wanda suka sani. Babban dai challenge ɗin mu shine gaskiya wutan NEPA. Wanda mun yi iya ƙoƙarin mu muna kai.
To kamar ta yaya hakan ke shafar kulawar da kuke bawa marasa lafiya?
Wani lokaci ana zuwa emergency ne, abu ne na yanzu yanzu, magana ake na tsakanin rai da mutuwa kawai. In ba a yi ba za a iya rasa rai ma. To irin wannan delay ɗin da za a samu kafin a nemo wanda inda da akwai a ƙasa da za a ɗauka ne kawai a yi amfani da shi daga baya. Yanda yawancin asibitoci suke yi. In kuna da blood bank dama akwai jini, za a iya ɗauka kamar loan aro a bayar da shi tunda wannan ana buƙata ne na gaggawa. In an bayar daga baya in ya so sai a nema wanda za a yi replacing saboda kar kuma bank ɗin ya zama empty. Allah Ubangiji dai ya kawo mana gyara gaba ɗaya, ya kawo mana lokacin da za mu ga dukkan wayannan abubuwan sun zama tarihi.
To kan wannan lamari na tuntuɓi ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa reshen jihar Gombe don jin ko tana sane da wannan matsala. Dr. Umar Adamu Billiri Shine sabon shugaban ƙungiyar, ga kuma abin da ya shaida mini.
Gaskiya yana shafan ayyukanmu sosai. In kana da matsalan da patient ɗin da yake buƙatan jini na gaggawa, misali mace ne ko ta haihu a gida sai ta farke da zuban jini. So ya kamata tana zuwan asibiti ana yin grouping and cross match, the next thing ko ta samu jini immediately. To amma ana samun matsala, sai ka samu sai an nemo wanda zai ba da wannan jinin, ita kuma kaga tana zubar da jini. So in ma ka rashin sa sai ga ya zo ma har da tsaron kwana. To wannan dai gaskiya yana shafan aikin mu sosai, saboda idan kana likita ba za ka so ka ga a cewa mara lafiyanka an samu matsaloli ɗaya biyu ɗaya biyu ba.
Wani likita ɗaya daga cikin asibitocin gwamnati na jihar Gombe ya ce ya kwashe tsawon lokaci a wurin, amma bai taɓa ko buɗe firjin da ke ofishinsa ba, balle fa firjin ajiye jini da ke buƙatar tsayayyen lantarki don sanyaya jinin. Ya ce ko da an samu gudunmuwar jini, amma daga bisani aka ga babu buƙatar amfani da shi saboda mara lafiyan ya murmure, to sai dai a baiwa danginsa ledar jinin su san yadda za su yi da shi saboda kawai babu wurin ajiyewa. Dr. Habu Dahiru shine kwamishinan lafiya na jihar Gombe. Ya ce gwamnatin jihar ta kwanda sanin wannan matsala, kuma har ta fara ɗaukar matakan bunƙasa samar da lantarki a asibitocin jihar.
Gwamnatin shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, muna ƙoƙarin canza akalar daga wutan NEPA kenan zuwa sola a makaranti da kuma cibiyoyin ba da harkar kiwon lafiya. Yanzu idan ka je kamar specialist hospital, ka je sabon asibiti na Kumo, ka je Bajoga, ka je abin duk sola ne. So kaga su wa'annan su sun wuce wannan gaba. To amma daman ba da jini doka ce ƙananan asibitocin da ake abin. Amma yanzu idan muka shigo da wannan system da shi mai girman gwamna ya aminta, kuma za mu yi haɗaka ne ma tsakanin gwamnatin Gombe da kuma a cibiya a wata ƙungiya mai zaman kanta da za a kawo shirin nan na Solar for Health, wanda za a yi abin nan duka asibitoci kenan za su samu wannan. Kaga ba buƙatar da zama kenan. Alhamdulillah za mu cimma wannan buri, zai zama abin da ba mu yi dogara da wutan NEPA kawai ba, muna da abin da ake cewa backup, wanda duk lokacin da ba NEPA ɗin kuma akwai wannan. Muna ma ƙoƙarin haɗaka da a cibiya na kula da ba da jini a Najeriya gaba ɗaya, wato National Blood Services, wanda za mu tanadi jini mu ajiye shi a wurare cibiyoyi daban-daban, wanda idan an samu buƙata na gaggawa da kuma na yau da kullum za a iya samunsa, ba wai sai lokacin da aka zo sai an nemi wanda zai ba da jini sannan kuma abin nan ba. To yanzu tsari ne wanda muna kan gaba, mun ɗauko inda yanzu za mu tara matasa mu ce to ku zo su bayar, mu je mu samu ko 'yan sanda ko mu samu samari masu majiya ƙarfi, mu tara su mu ce to muna buƙatan jini a wajen ku, sai su ba mu, sai mu ajiye a blood bank. Wato wannan blood bank ɗin kuma mun sa su shiya shiya shiya, wanda idan ya taso to kaga kamun kuma har wani ya gano har kuma a iso wannan zai ɗauki lokaci. Amma babba shine mun fahimci cewa muna buƙatar hakan.
Masana lafiya da dama ne dai suka jaddada buƙatar samar da ɗakunan ajiye jini cikin hanzari a asibitocin Gombe. Jihar da suka ce tana da yawan marasa lafiyan da ke zuwa asibiti da lalurorin da ke neman ƙarin jini, wanda rashin samunsa a kusa ke daɗa jefa ɗimbin rayuka cikin hatsari. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa, daga Gombe a Najeriya.
To an gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To Madalla, idan aka nufi shafin namu na bbchausa.com za ga labarin da muka wallafa da suka hada da wanda ke cewa mummunan turmutsutsi ya janyo mutuwar yara da dama a wata islamiyya a Najeriya. Akwai kuma labarin wasanni da ke cewa Atletico Madrid na neman Rashford, Liverpool kuma za ta haƙura da Frimpong. Akwai labarin da ke cewa ko kasafin kuɗin Tinubu zai iya farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya? To duk waɗannan labarai ne da za a samu a shafinmu na bbchausa.com. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya kai mu za mu dawo a cikin shirinmu na hantsi. A gaida Imam Saleh da ya shirya shirin, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.